Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum mu muke kawo muku daɗaɗɗen labarurrukan nan masu faɗakarwa da nishaɗantarwa da wa'azantarwa. A yau ma muna ɗauke da labari ne mai cakwakiya a cikinsa, wanda idan mai sauraro yana biye da mu za mu kawo masa labarin dalla-dalla, mu fayyace masa rigingimu da ake ta yi a cikin wannan sha'anin. Rigima ce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa har ta kai ga sa'insa a tsakanin juna, wanda wannan yana ganin shi shi ne, wannan ma yana ganin shi shi ne. Inda shi na matakin farko yake ganin yana da dama a jiharsa, shi kuma mataki na biyu yana ganin yana da dama a sama. A tsakaninsu dai har yanzu an kasa tantancewa wane ne ya fi wani ƙwarin gwiwa a tsakani. Kafin mu je ga asalin labarin, mai sauraro, idan kana bibiyan mu ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ka same shi cikin sauƙi. Har yanzu dai tana ƙasa tana dabo tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, da Dauda Abdullahi Kahutu Rarara, sarkin mawaƙan siyasan nan na ƙasa baki ɗaya. Inda shi Rararan a baya dai kowa ya sani cewa mawaƙin siyasa ne na jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Inda da gudunmawansa ne APC ta samu damar samun mulki a ƙasa tun 2015. Dauda Adamu Abdullahi Kahutun ya ba da gudunmawa sosai a matsayinsa na mawaƙin jam'iyyar APC, inda ba inda yake yi wa waƙa sai jam'iyyar APC. Duk wani shugaba da ka gani a jam'iyyar APC ya ba shi gudunmawa sosai domin samun kujerarsa na shugabanci. A cewar shi Dauda Abdullahi Kahutu Rararan. A kwanakin baya-bayan nan ne rikici ya ɓarke aka kai ruwa rana tsakanin Dr. Abdullahi Umar Gandujen da shi Dauda Abdullahi Kahutu Rararan, inda ya kawo wasu 'yan takarkarunsa zuwa wurin gwamna akan cewa a ba su matsayi. Tunda a tunaninsa da gudumawarsa ne gwamnan yake kan wannan matsayin da yake kai har yanzu. Akan haka ne gwamnan ya nuna masa bai isa ba, kan cewa nan Kano ba jiharsa ba ce, ya koma can jiharsa Katsina ya je ya yi wannan. Ganin hakan da gwamnan ya yi masa ne ya yi masa zafi, inda gwamnan ya tsaida ɗan takararsa, shi ma ya ce ba zai yi wa ɗan takarar waƙa ba domin samun tsallake wannan siyasar da ake ciki. Rikici ta ɓarke tsakanin Abdullahi Umar Gandujen da shi Dauda Abdullahi Kahutu Rarara ne sosai, inda rikicin ya yi zafi sosai, inda aka kai ruwa rana har ta kai ga za a rushe wa shi Dauda Abdullahi Kahutu Rararan gidansa, sakamakon cewa gwamna ya ce gidan nasa an yi sa ba bisa ƙa'ida ba, an yi sa ne ta kan hanyar ruwa. Inda a baya can ba a taɓa yin wannan batun ba sai dai a lokacin da wannan rikicin ya afku tsakaninsu. Dauda Abdullahi Kahutun ya yi alƙawarin cewa wa'innan 'yan takarkarun nasa ba za su janye ba daga neman takarar kujerar da suke yi. Inda a yanzu haka sun tsaya ne a wata jam'iyyar kuma suna samun magoya baya sosai. Dauda Abdullahi Kahutun ya ƙi wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC waƙa ne sakamakon rikicin da ke tsakaninsu da shi da Dr. Abdullahi Umar Gandujen, wato gwamnan jihar Kano. Kuma ya ce ba a isa a hana shi waƙarsa ba, tuni ya je ya yi wa wani ɗan takarar gwamnan ma waƙa a yanzu haka. Kuma ya tabbatar wa duniya ya kashe daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 500 domin ya ga ya tabbatar da cewa wa'innan 'yan takarkarin nasa sun tsallake sun samu kujerar da suke nema. Daga cikin 'yan takarkarun da ya tsayar akwai Aminu wanda aka fi sani da Alan Waƙa da kuma Dadi Hikima wanda aka fi sani da Abale. Suna kuma ci gaba da samun tarin magoya baya masu yawa. A wata majiya mai ƙarfi an zanta da Gandujen yake bayanin cewa ya za a yi a matsayin jagora na al'umma a ce an tsaida Abale, wato Dadi Hikima, wanda shi harka da yake yi harka ce ta daba. A cewar shi Gandujen, shi Dauda Abdullahi Kahutun ya rasa waɗanda zai kawo sai masu harkan shirya fina-finan Hausa. Shi kuma Rararan ya yi bayanin cewa shi Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya manta da cewa su 'yan shirya fina-finan Hausan su ne suka ba shi gudunmawa wajen samun damar zamansa a kan kujerarsa da yake kai a yanzu. Lamarin sai ƙara ta'azzara yake yi. A yanzu haka dai.
Shi Rararan yana tare da ɓangaren APC, ɓangaren Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa. Ya ce ba ya tare da tsagin shi Dr. Abdullahi Umar Gandujen, kuma sai ya ga ya yi yadda zai yi ganin ya kada su a wannan zaɓe na bana. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu, kar ku sha'afa, kuna tare da mu Amana Hausa TV. Kamar har kullum mu muke kawo muku daɗaɗɗen labarurrukanmu masu wa'azantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Kar ku manta ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Idan kuma kana neman ƙarin bayani, ka yi mana magana ta comment section ɗinmu, mu kuma za mu buɗe mu karanta, mu saurare ka, mu baka amsa. Ku huta lafiya, mun gode.